أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. So a yau wannan rana ta Juma'a, 14 ga watan Ramadan, hijirar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam shekara 1443, wadda ta yi daidai da 15 ga watan 4 2022. Za mu ci gaba daga inda muka tsaya cikin tafsirin Alkur'ani mai girma da muke gabatarwa a daidai wannan lokaci har zuwa yau. Muna nan a cikin Suratul Baqara, kuma za mu tashi kan ayata 80 insha Allah. Na bismillah. 80, eh? Okay, 82 ko? Bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والذين آمنوا وعملوا الصالحات أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون.
Wallazina amanu wa amilus salihat, Allah ya ce waɗanda suka yi imani sannan kuma suka yi aikin kirki, suka yi aikin ƙwarai, irin aikin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so a yi na tsayar da sallah, bayar da zakka, kiyayewa da haƙoƙi na iyaye, sadar da zumunci da sauran alkhairai da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora musulmai akan cewa su yi, to waɗannan ula'ika ashabul janna, waɗannan su ne ma'abota gidan aljanna. Allah ce hum fiha khalidun, a cikin wannan gidan aljanna za su dawwama. Duk wanda ya shiga to babu shi babu fitowa. Allah Tabaraka wa ta'ala yayi wannan wuri domin ya zamanto makoma a gare shi, tare da kayan alatu, kayan jin daɗi, kayan farantawa, kaya ne na morar rayuwa, ta yadda mutum zai san eh lallai wahalar da ya a duniya ko wahalar da ya sha, to saboda haka wannan wahala ta riga ta kare, an zo gidan da za a karɓi alkhairi. Saboda haka a ƙara yin godiya, mala'iku na madalla da irin alkhairin da mutum ya aikata. Na
وإذ أخذنا ميثاق بني إسرائيل لا تعبدون إلا الله وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين وقولوا للناس حسنا وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة ثم توليتم إلا قليلا منكم وأنتم معرضون.
Wa idza akhadna mithaqa bani Isra'il, Allah ya ce yayin lokacin da muka kulla alkawari da banu Isra'il, mun yarjejena da su, la ta'buduna illa Allah, ba za su bauta wa kowa ba sai Allah. Wannan alkawari ne tsakanin su da manzannin da Allah ya turo musu, tunda kan Annabi Musa alaihi salatu wassalam da kuma sauran waɗanda suka biyo baya. Saboda ka an yi alkawari da su, ba za su yi shirka ba, Allah kaɗai za su bauta. Sun ɗauki wannan alkawarin. Sannan wabil walidaini ihsana, iyaye kuma to za su kyautata musu, don haka ba za su saba ma waɗannan iyaye ba. Wadil qurba, haka nan makusata, wato su ne dangi, to su ma za su zauna lafiya da su. Waliyata ma, sai kuma marayu, su ma za su ba su kula wadda ta dace. Wal miskini, haka miskinai waɗanda yake Allah bai yassare musu, bai hore musu ba, ba su da abin hannu, abin da za su ce ne musu wahala.
Tufar da za su sa tana musu wahala, wurin da za su zauna yana musu wahala, a fita a yi ta lalube ana nema amma kuma ba za a iya samu ba. To waɗannan ma an yi alkawari da su cewar ba za su wofantar da su ba. Sannan wa ƙololin nasu husna, an yi da su cewar duk abin da za su faɗa wa mutane to kyakkyawan abu za su faɗa, ba cin mutunci babu wulakanci. Shine husnul qawl, al'amru bil ma'rufi wan nahyi anil munkari, umarni da kyakkyawan aiki da kuma yin hani da mummunan aiki, wal mukhatabatu bil layyin, da kuma yin magana duk zancen da za su yi irin tausasshen magana za su, wato irin ba za a zo irin ana hayaniya ana daga murya, wanda wannan baya daga cikin ɗabi'ar ma mutumin arziki. Ko wani yana nesa a ji kana ɓaɓatu, shine ai kun ga lokacin da Luqmanul Hakim ya sa ɗansa a gaba yake masa nasiha a kan rayuwa, yana gaya masa irin wannan inna ankaral aswati ya ce la sautin habir, irin wannan bonono ka zo kana ɗaga murya a dinga jin hayaniyarka, ce to wannan fa sauti ne irin na jaki, jaki yake irin wannan. To da kai a matsayinka na mutum kamata ya a ce akwai kamala a tare da kai, duk abin da za ka yi a ga kana kaffa kaffa, kana nuna mutuntaka, ka san me kake yi. To ana gane mutumin arziki da irin wannan siffar. Da kaji mutum yana hayaniya ko hira ake a jin saboda haka ya zaƙe ya ana kakatu mal, yana dariya kamar ya tuntsira ya faɗi. A'a, to wannan kaga da ka gan shi to lissafin da ake masa wannan lalle bai san kansa ba. Amma aka je ka cikin nutsuwa, hirar da ake da kai hira ce ta mutuntaka, kai ma ka san me kake yi. Sannan dan wani ya zo ya wuce, kai kana son ka yi magana da wannan mutumin da ya zo ya wuce, to ya zama da cewar sautinka ba sautin da zaka in ka daga har bai ji ba, to nemi wanda zaka iya cewa da Allah ga wani can taɓa mun shi ko yi mun magana da shi. To wannan shine tsari, kuma wannan yana gwada lalle mutum akwai tarbiyya tare da shi. To amma a ji ka kana wannan daga sautin, a to don haka idan mutum zai yi magana ce kauli ne wanda yake layyin, akwai tausasawa a cikin maganar, wal kalimatu tayyib, da kuma kalma wadda take daddada, wadda ba za a samu akwai alfasha a cikinta ba, ba kuma za a samu akwai ashariya a ciki ba. Tunda wani shi duk lokacin da za a zauna duk kalmarsa ɗaya biyu sai ya ce kaza kaza, don kazan uba, don kazan uwa. Irin wannan baya daga cikin tarbiyya ta musulunci. Ba mutumin kirki ba ne duk wanda yake irin wannan. A'a, in za ka yi magana, ka yi magana ta girma da mutunci da girmamawa da sanin ya kamata. To duk waɗannan alƙawuran an ƙulla su tsakanin waɗancan annabawa da waɗannan Banu Isra'il akan cewa za su kiyaye. Sannan wa aqimu sala, an yi da su akan za su tsayar da sallah. Wa atu zakka, an yi da ku akan za ku bayar da zakka. Amma duk da haka thumma tawallaitum, sannan sai kuka dawo da baya, suka juya baya akan su fa wannan abubuwa dai a jere an kulla din, amma dai ba za su yi ba. Wannan kuma yana da daga cikin ɗabi'unsu, mun faɗa da yawa a baya. Za a zo rimi-rimi kamar gaske, su yarda su karɓa, amma kuma daga baya su watsar, su ƙi yarda, ba za su bi wannan tsarin da aka zo aka nuna musu ba. To wannan babban kuskure ne wanda kuma shi ya cutar da su, ya jaza musu musiba da bala'i. Domin aka yi magana da Allah wa kulla alkawari da Allah, to ba a wasa da wannan alkawarin. Wannan alkawarin dole ne, wajibi ne a cika shi. To su sun matawallaitun, sai suka juyar da baya, illa qalilan minkum, sai ‘yan kaɗan daga cikinku, wa antum mu'ridun, alhali kuna masu bijirewa, sun kangare ba su yadda ba za su yi ba. To wannan abun babban laifi ne kuwa ka bijirewa Allah Tabaraka wa ta'ala. Allah da ya halace ka yayi ka, ya ce kaɗai ta shi shi kaɗai, kuma ya baka umarni ka ce kai ba za ka karɓi umarninsa ba, kuma ka ce a zauna lafiya, to kai ma ya ka san baka ɗauko abin da za ku wanye lafiya ɗin ba. Allah ta'ala ya kare mu. Na'am.
وإذ أخذنا ميثاقكم لا تسفكون دماءكم ولا تخرجون أنفسكم ولا تخرجون أنفسكم من دياركم ثم أقررتم وأنتم تشهدون.
Sannan sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ci gaba da faɗin cewa wa iza akhadna mithaqakum, haka nan a lokacin da muka riƙe alƙawari tare da ku akan la tasfikuna dima'akum, ba za ku dinga zubar da jinannakin ku ba, wato ba za su dinga kashe junansu ba. Wala tukhrijuna anfusakum min diyarikum, haka nan kuma ba za ku dinga fitar da junanku daga cikin gidajenku ba. Magana ce ta za su zauna lafiya tsakanin junansu, ba batun maganar kisa, babu kuma maganar cewar wane bari ya fitar da wane daga mazauninsa. Thumma aqrartum, sannan kuka yi ikirari da yadda da hakan, tabbas tabbas, wa antum tashhadun, alhali ko kuna masu shaida yin hakan. To amma sannan sai kuma bai ya faru? Na.
ثم أنتم هؤلاء تقتلون أنفسكم وتخرجون فريقا منكم من ديارهم تظاهرون عليهم بالإثم والعدوان.
Na.
وإن يأتوكم أسارى تفادوهم وهو محرم عليكم إخراجهم. أفتؤمنون ببعض الكتاب وتكفرون ببعض؟ فما جزاء من يفعل ذلك منكم إلا خزي في الحياة الدنيا.
Na.
ويوم القيامة يردون إلى أشد العذاب. وما الله بغافل عما تعملون.
To duk da wancan alkawari da aka yi tare da su na ba za su zubar da jinannakin junansu ba, sannan kuma ba za su fitar da junansu daga gidajensu ba, mazaunansu ba, amma tare da haka thumma antum haula'i, sannan sai gashi kuma dai kuɗin dai taqtuluna anfusakum, kun zo kuna kashe kawunanku daga baya. Kun ga kenan a nan sun saba alkawarin da suka ɗauka kenan. An yi maganar ba za su zubar da jini ba, ba za a yi kisa ba, to amma kuma yanzu gashi an zo ana kisa. To sun zo suna yi, sannan kuma bugu da ƙari wa tukhrijuna fariqan minkum, kun zo kuna fitar da wani ɓangare daga cikin ku min diyarihim, daga cikin gidajensu. Tazaharuna alaihim bil ithmi wal udwan, kuna taimakon junansu wajen ƙoƙarin wato cutar da su da kuma wato yin shishigi. Duk abin da aka yi alƙawari da su sai da suka karya, ba za su yi kaza ba, ba su fasa ba. Kisan kai, zaman lafiya Allah yake so, dama Allah bai yarda da kisa ba kuma ba san ai kisa. Amma daga baya sai suka rore wannan alƙawarin, suka je suna wannan kisa. Korar mutane daga cikin gidajensu su ba su zauna lafiya, suka dinga su fita, nan ai ba garinku ba ne. Saboda haka suka dinga kora, suna yin wasu abubuwan duk da ba su dace ba. Wa in ya tukum usara, sannan kuma idan waɗanda yake ribatattun yaƙi suka zo muku, tufaduhum, sai kuma ku dinga fansarsu, kuna ba da kuɗi ku karɓe su. Wa huwa muharramun alaikum ikhrajuhum, alhali kuma fitar da su ɗin nan haramun ne akan ku, bai dace da ku ba. Ya za ku zo ku dinga fitar da su? Don me za ku fitar da su? To wannan abin da ya faru, akwai wasu ƙabilu guda biyu na Yahudawa wanda suna kusa da garin Madina, su ne Ƙuraiza da Nadir. Sannan kuma akwai wata ƙabila ta Madina, su kuma Khazraj da Ausu. Saboda haka su kuma suna nan. Sai suka ƙoƙari waɗancan kowa sai ya ja nasa, wannan ya ja ɗaya, wannan ma ja ɗaya. Suka ƙulle yarjejeniya. Saboda haka gaba da rigima ta zo ta shiga tsakaninsu.
Waɗannan idan suka sa waɗancan suka ɗan mamaki waɗancan ko suka kame su, sai kuma daga ba sai su ce ku kawo su, ga kuɗin fansa, saboda haka mun fanshe su, bayan alhali su suka sa a yi musu abin da aka yi musu. Kun ga wannan a daddake su ko a kashe su ko har ma a kame su, Allah ya hana, amma tare da haka su ɗin za su sa a yi, sai kuma su yadda kuma su karɓe su. Amma kuma ta ɗaya ɓangaren kuma su waye suke kisa? Su ne. Su waye suke sa a kori mutane daga cikin gidajensu? Su ɗin ne dai suke wannan abu. To kun ga ta wani ɓangaren yanzu sun hana, wato wajen fansa sun karɓa. Kun ga sun yi biyayya ga Allah kenan ko? Cewa idan har an kama su a ribatattun yaƙi su karɓe su. Amma ta hanyar kisa da kora ba su fasa yin wannan ba, sai gashi suna yin kisa. To wannan ne yasa sai Allah ya ce afa tu'minuna bi ba'd kitabi, yanzu kwa danga yin imani da wani ɓangare na littafi, yanzu kun yadda ku yi fansar, amma kuma kisan saboda haka ba ku fasa ba kuna yi, korar ba ku fasa ba kuna yi. To dan haka afa tu'minuna bi ba'd kitabi, kwa danga yin imani da haka ɓangaren littafi ku yadda da shi, wa takfuruna bi ba'd, amma wani sashen sa sai ku kafirce ku ce ba za ku yadda ba, kuna butulce wannan sashen. To wannan laifi ne babba. Idan mai wa'azi ya zo ya wa'azantar da kai ya ce maka wannan da wannan da wannan guda uku haramun ne, to duka yadda da haramun ne, karkai ko guda ɗaya. Amma kar ka ce to waɗannan biyan kaji suna da ɗan laushi-laushi, to bari ka bi, amma wannan guda ɗayan yana da ɗan tsauri, gaskiya ba yanzu ba. To waɗannan biyan kenan ka yadda, amma wannan ɗayan baka yadda ba. To wannan ɗayan da akan baka yadda da shi ba, to saboda haka ya rikita maka wannan guda biyan, don haka ka tashi yanzu a tutar babu kenan. Saboda ba a yin imani da wani ɓangare na littafi sannan kuma a ce an kafirce. Ko manzo ya zo ya gaya maka wannan ma'aikin Allah ne, amma sai ya gaya maka kaza da kaza da kaza duk babu kyau, sai ka ce to kaza da kazan dai za ka iya, amma kuma ɓangaren kaza da kaza to wannan ba za ka iya ba. Wannan laifi kai, wannan isgilanci ne. Saboda haka wannan ya gwada har yanzu kai baka ma yadda ma da wannan zancin manzon ba kenan, da haka mai laifi ne. Da haka wannan sai ya jaza maka bala'i. Wani irin bala'i zai jaza maka? Shine Allah ya ce fa ma jaza'u man yaf'alu dhalik, menene sakamakon duk wanda ya aikata irin wannan minkun daga cikin ku, illa khizyun fil hayatid dunya, face abin da zai faru tabewa a cikin rayuwar duniya. Ma'ana kunyata mutum zai, mutum sai ya kunyata, zai samu kunya. In ko ya samu kunya ai ta ɓaci. Wannan a rayuwar duniya kenan. Matukar ka tafi akan ra'ayin wannan abun ya maka amma wannan bai maka ba, kuma alkur'ani ne ya gaya maka ko ma'aikin Allah ne ya gaya maka, amma sai ya ga cewar kana da zaɓi a ciki, kamar yadda Allah yake faɗa ne a cikin wata sura daban, menene wa makana lil mu'minin wala mu'minatin idza qada Allahu wa rasuluhu amran, sai ce an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim. Bai dace ga mumini namiji da mumina mace idan Allah da manzansa suka yi wani hukunci, ya zama da mutum kuma ya ce yana da zaɓi a cikin wannan hukuncin da Allah yi ba. Ai baka isa ba. Kai fitin da umarni ne kawai ya zo maka, an ba kawai ka karɓa. In za ka kafirce kafirce, to ka kafirce gaba ɗaya, baka yarda da Allah ba. Idan kuma za ka yi imani da Allah gaba ɗaya, to ka yi imani da Allah gaba ɗaya. Shi yasa aya ta ce udkhulu fi silmi kafa. Idan za ku shiga cikin musulunci, ku shiga musulunci gaba ɗaya da kanku da gangan jikinku. Amma kar ku ce ga kan, amma jikin yanzu ba tare da ku. Wannan duk zancen banza ne. Saboda haka mutum ba da gaske yake ba, har yanzu wasa yake wa addini. To da haka ba yanda za a yi mumini ya ce yana da zaɓi a wani ɓangaren, kuma da yawa yawan waɗannan abin da ya musu ɗan laushi-laushi ne. Misali yanzu kamar mu a cikinmu a gayyarmu yanzu, mutum ne za ka haɗu da shi sai ya ce maka ya san kana da gemu misali, to sai ga kayi aure, da kai auren nan kana tsaka da angwanci, sai ya haɗu da kai sai ga ka share gemu, yanzu ba gemu. Wai da an masa magana aka ce, a wane ina gemu kuma? Shi da gemun nan sunan manzo Allah ce ko sallallahu alaihi wasallam.
Me amsar da angon yake bayarwa? Na san ai duk kun sani. Wata sunnar, to kun ji, wata sunnar wai ta wata, ko wani ya ce a wata sunnar ta kori wata, duka dai maganar ɗaya ce. To akwai sunnar da za ta kori wata sunnar? Kai yanzu saboda sunnar aure sai ka je ka yi sunnar share gemu, ya daidai ne? A daidai ne, ina tambaya. Kun gani? Ai ta sunnar ma ake Allah sallallahu alaihi wasallam ne. To duk misalan a haka suke. Karka kuskura ka tafi akan cewar a'a ai kai saboda haka kana wannan kaza don haka yayi maka daidai, amma kaza ya saba da ba daidai ba, da kawai sai ka rungumi wannan. To kaiwa kanka ganganci, kaiwa kanka ganganci, kuma Allah ba zai ƙyale ka ba. Saboda haka kada mu kuskura mu tafi da rayuwarmu akan ta zama to rayuwa ce irin ta wannan abin da ya baka sha'awa za ka yi, wanda bai baka sha'awa ba za ka yi ba. Duk cikin sabo za ka tarar da cewar mutane da yawa irin wannan suke yi. Kawai abin da ya zo musu in kaga sun tsaya sun yi, to wannan abin za su yi shi ne idan ya zama na cewar akwai laushi a ciki. Amma idan suka ji akwai ɗan wato ɗan wahala-wahala, sai su cewa ba su yadda ba za su yi wannan ba. To kun gani, na faɗa mana kwanakin baya daga cikin irin fatawoyin da mutane za su zo su yi maka, za su ma fatawa akan wani abu, amma wai suna gamsar da kansu ko suna ba wa kansu amsa da cewa su kaza ai da kaza aka yi, ko da kaza ai da kaza aka yi. Misali, na faɗa muku ga yan jarida ta zo ta neman tambaya, sai take tambaya akan batun maganar waɗanda ya kamata su shayar a su ciyar a lokacin azumi. Sai na gaya mata mace mai ciki ciyarwa wannan shayarwa za ta yi bayan sallah ko kuma bayan ta samu lafiya. Wadda take shayarwa ita ma idan za ta kwaru, saboda haka za ta abin nan za ta yi ramuwa bayan sallah. Sai ce ta yi da niyo, malam ba an ce za ta iya ciyarwa shi kenan ba? Na ce wannan ita ce ka'idar da shari'a ta aji. Sai ta ce malam ba akwai wata mazhabar daban ba? Sai ce to tun da kin riga kin sani me kai ki kuma ki mun tambaya? Ai kamata yanzu ke ki ba kanki da kanki amsa, ki gamsar da cewar kawai ke yanzu akwai mazhabar da ta nuna shikenan za a yi haka. Amma babu hujja, babu wani dalili da zai sa saboda haka shikenan sai a ce yanzu ta ciyar. A'a, inda wanda zai ciyar shine mutumin da yake cikin larurar da maganar waraka babu, ba a san ranar da zai warke ba. Mara lafiya ne na fama da rashin lafiya, babu ranar warkewa, to wannan ciyarwa zai ta yi, ciyarwa zai yi. Wa alal ladina yutiqunahu fidyatun ta'amu miskin. Saboda haka wannan sai su ciyar da miskinai, su ciyar da talaka. Saboda me? Saboda akwai wahala na wannan azumin a kansu. To amma su sai suke maganar cewar ai za a iya cewar wai aje a ciyar kawai shikenan. Sai na ce mata ba haka ba ne, ga yanda wannan abun yake. To da yake amma kaga ta gamsar da kanta, ni da naji lokacin ta saki rahota sai da ta zo kuma ta shigar da wannan dai san ran nata a ciki. To wannan son zuciya ne. Ƙa'ida ita ce duk mutumin da yake da damar dan yana rashin lafiya to zai bari in ya warke ya ramuwa ne. Idan mai shayarwa ce za ta bari bayan sallah ta yi ramuwa, mai haila ta yi ramuwa, mai jinin biki ta yi ramuwa, matafi ya yi ramuwa. Amma tsoho wanda ba magani, wannan ba ran da za a ce bari a bashi magani ya dawo saurayi, to wannan ciyarwa zai ta yi. Ya shekara 80 da ƙyar, ko wanda ya haɗu da ciwon yunwa, kun ga wannan ba san ran da zai warke ba. Kun gani ko irin yanzu masu irin wannan hawan jini ko ciwon siga, saboda haka mutum in ya wuni bai ci ba zai galabaita, wannan sigan nasa zai ƙasa, zai nemi ya bar duniya. A ai ana son rayuwarka, saboda haka wannan shikenan sai ya ciyar. To a kurin sai mutane sai su ɗan ji alamu kaɗan zafin ciki ko wani abu, sai ya ci a ai shi wallahi ba zai ma iya yin azumin ba, bari ya ciyar.
A wannan lokaci akwai diyawa wallahi ba su azumi diyawa, kuma suna da ikon da za su yi azumin, amma haka kurin sun zo sun hana kansu yin azumi, kuma suna ba kansu fatawa, sai su ɗauko waccan mai laushin, wannan mara laushin, saboda haka sai su yi fatali da ita. Ana nan ana banka, kuma dole ka yi imani da haka. Haka Allah ya tsara, haka Allah ya ajiye, babu inda aka ce saboda haka kai san zuciyarka da zammar cewar wannan shine daidai. A'a, duk abin da Alkur'ani ya zo da shi ko sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ta zo da shi, ka yadda ka riƙe kawai ka karɓa, wannan kawai shine zaman ka lafiya. Allah ya datar da mu. Da haka afatu minuna bi ba'd kitabi, yanzu kwa dinga yin imani da sashen littafi, wa takfuruna bi ba'd, ku dinga kafirce wa sashi. Fama jazaa'u man yaf'alu dhalika minkum, menene sakamakon duk wanda ya aikata haka daga cikin ku? Illa khizyun fil hayatid dunya, face kunyata a gidan duniya. Sannan wa yawmal qiyama, haka nan kuma a ranar alkiyama, yuradduna ila ashaddil azab, Allah ya ce za mu mai da su zuwa ga tsananin azaba. Wato ashe kun ga ba iya kunyata a gidan duniya ba ne. Bayan kunyata da mutum zai samu, za ka yi shiga cikin al'umma mutane su dinga kallon ka wani shiri-shiri, wani sakare, wasu ba su dinga ɗaukar mutum kamar mahaukaci. Saboda me? Saboda ka ne wa ayoyin Allah hawan kawara, abin da ka yi sha'awa ka ɗauka, wanda bai maka ba saboda haka jefar mai hukun dukka haɗa ka riƙe ga baki ɗaya, hukuncin ne ya maka bai maka ba, ka yadda ka karɓa ba. To don haka wannan kunyatar tana nan tare da kai, ko ba ka gane maka komai ba, ana nan ana jin haushinka a cikin zuciya. Don haka kuma ba a son ka doso, ko kuma ka zo neman wata biyan buƙata kirikiri kana kallo kowa yana samu tana kai masa, amma sai an zo kanka sai a ce an tashi. Ta wanda zai zo gidan mai zai sha mai, ga man yana kallonsa, amma ana zuwa shi kenan da ya zai shiga kiririn sai su ce ku rufe, da an rufe zai ce malam je ka sai gobe. Shi gobe ba zai yadda mai da nan ɗin ba ko, saboda ba da tabbas, ba tabbas za a bashi. Saboda haka kunyata ta ko'ina zai iya kunyata a gidan duniya. Ya je neman aure a ce ba za a bashi ba, kuma a yayata duniya ce kai bayi da kirki ba, shi wallahi kawai ku dai ku ga mutum. To kun ga menene ya janyo masa irin wannan laifin, irin wannan laifin. Sannan ya tafi lahira, yuradduna ila ashaddil azab, Allah ce zai mai da shi zuwa ga azaba mai tsanani. Ya za a yi ka zo ai kusan kanin kafirci mutum yayi, ya yadda da wani abin da Allah yake faɗa, bai yadda da wani abu ba, to ai gaba ɗaya kuɗin goro bai ma yadda da shi gaba ɗaya ba. Manzo Allah ya zo ya gaya maka ya ce ga yanda zaka kai kaza kai kaza, ka ce a to nan ɓangaren da ya mun, amma nan ɓangaren bai mun ba. To ai kun ga ina, ai gaba ɗaya abin da yake nuna bai yadda gaba ɗaya ba. Don haka da an tafi lahira, to kun ga sai ya je ya fuskanci matsala kuma ya fuskanci wannan bala'i. To don haka azaba ce zai haɗu da ita. Allah ta'ala ya kare mu, Ubangiji Allah ya kiyaye. Don haka Ubangiji ya ce wa mallahu bi ghafilin amma ta'malun, Allah kuma bai zamanto mai rafkana dangane da abin da suka kasance suna aikata ba. Kaf dukkan nan abin da mutum ya zo yayi a duniya, to idan ya je lahira Allah yana sane, kuma Allah zai gaya masa. Allah baya mantuwa, bai ma cancanci ya manta ba, saboda haka bai rafkana ba. Da haka wannan labarin kar ka ɗauka ka ce shekara da shekaru, ko idan na mutu aka sani a kabari shekara nawa za a yi ban tashi ba, ai an ma riga an manta. To wannan kai kake da wannan tunanin, amma Allah baya mantawa. Sannan kuma Allah zai zo da wannan abun, kuma hukunci ne zai hau kan mutum. Na
أولئك الذين اشتروا الحياة الدنيا بالآخرة فلا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينصرون.
Ulaika alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah, waɗannan su ne waɗanda suka musanya duniyarsu da lahira, sun sai da lahirarsu da duniya, don haka ba su ɗauki lahirarsu bakin komai ba. Domin wanda zai zo ya aikata irin waɗancan abubuwa da aka yi bayani a kansu, to lalle ya nuna rayuwar duniya ita tafi masa daɗi akan rayuwar lahira. Wannan ku babban kuskure ne. Wannan duniyar karewa take yi, ta ɗan lokaci ce, a tafi a tafi shekara 60-70 in ba sa abu mutum ya tafi. A watakila ma ba lallai mutum ya kai haka ba. Waɗannan bayan Allah da Allah da ya karɓi rayuwarsu ga baki ɗaya, duk magana ce ta maganar 50 ko ƙasa da 50 abin da ya kar a haka suke, wanda ga sunan Allah ya karɓi rayuwarsu na shekaran jiya. Waɗannan bayan Allah mutanen arziki da muke tare da su masu wa'azin maguza ba gani. To don haka ita rayuwa ba batun maganar cewar yanzu ina yaro ko ina samartaka ko yanzu ma ni na fara.
Babu ruwan Allah da wannan, magana ce ta lokaci. Kana iya daɗewa a duniya, to koma dai za ka daɗe, magana ce ta ka shekara 100, ka shekara 100 da ɗoriya. To duka wannan a 100 da ɗoriyan nan Ubangiji tabaraka wa ta'ala babu ruwansa. Idan lokaci yayi na tafiyar mutum, saboda haka zai tafi. To kar ka kuskura a wannan 'yan shekarun da ba su ta karya san kariya da za ka yi ba, ka salwantar da rayuwarka ta lahira akan ta duniya. Ka daure, ka cije, ka matsa kanka lamba. Duk abin da za a yi saboda haka tsaya kana kan gaba wajen kiyayewa da abin da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so a yi. Kai wannan saboda wannan ne shimfiɗar da kake wa kanka a kabarin da zaka kwanta, da kuma tsayuwarka ta lahira da za a yi, da kuma sakamakon da Allah zai baka shine ka tafi gidan aljanna. Waccan rayuwar ita ce wanzajjiyar rayuwa. Idan an je ita dindindin ce har abada, duk wanda ya tafi lahira ba zai da duniya ba. Idan mutum kuma ya je lahira, saboda haka wanzuwarsa rayuwarsa gaba ɗaya za ta zama ta canci kuma dindindin ce. Ko mutum ya samu kansa a wuta, ba fata muke ba, Allah ya kare mu. Saboda haka wanda ma ya shiga cikin wuta, idan zaman zai yi to fa har abada fa wutan nan ita ce har abada tasa. Haka zalika wanda idan Allah ya bashi gidan aljanna, idan ya shiga aljannan nan ba zai fito daga gidan aljanna ba. Rayuwa ce rayuwa ta jin daɗi. To kar ka yadda waccan wadda ita ba ta karewa, wannan tana karewa, ka yi amfani da wannan ƙararriyar ka lalata waccan wadda za a dawwama a ciki. In kai wannan ka cuci kanka, ka cuci kanka. Ko don lokaci za ka iya tafiya, zan iya tafiya, za ku iya tafiya, za su iya tafiya. To in muka je mu ce me, mu ce me? Daga mutuwa fa karɓar ran mutum ɗan adam da za a zuwa karɓar ransa. Wallahi idan kai mutumin arziki ne, mutumin kirki mai tsoron Allah, mumini, ana ƙoƙarin yadda za a tausasa maka wajen fitar ran. Saboda shi fitar ran ba da daɗi. A duk lokacin da ake cire ran ɗan adam yana jin babu sauƙi, kuma yana jin akwai ciwo. Amma ya danganta da irin rayuwar da kake ciki. Idan mala'ika aka turo shi ya zo ya karɓi wannan ran, kun sa akwai waɗanda ana dukan ƙirjinsu, ana dukan bayansu, da haka za a fitar da ran. Ku ba ku san ana musu wannan ba, amma wallahi shi ya san azabar da yake ciki, shi ya san bala'in da yake ciki. A dinga jibgarsa, ana ma faɗa masa, akhruju anfusakum, ko ku fitar da ran, ku fitiro su, ku miƙo mun, ku miƙo wannan ran nan. To wannan bala'i ne. Amma wani za ku ga cewar bacci ma ya tafi ya kwanta, aka zare ran salin alin. Tunda duk ran da zai fita, duk lokacin ka dan adam ya kwanta yana bacci, to a wannan lokacin fa da kwanta bacci ranka yana fita. Shi yasa Bahaushe yake cewa bacci kanin mutuwa. A wannan lokacin sunan ka matacce, duk abin da ake yi ai baka sani mai ya faru, mai ya faru ba sai bayan ka tashi ba. In ko aka ji kana ba da labari mafarki kai, amma ba gaske ba ne. A mafarki kaga kaza, nawa ne suka yi mafarki? Sun yi katon gida, sun yi manyan motoci, sun gansa a Ingila, wani ya gan shi yana kawafi, amma sai ya tashi shi kenan da ya duba ya kalli dama ya kalli hagu sai ya ga akan keso yake. Ko ai an yi da yawa ko? Wani sai ya ga kaza ce a gabansa, ya same ta ya babbare ta, yana duza mala, amma sai a zuwa ce Hamza Hamza, waye tashi. Kuma ƙarshe zai ga da ya tashi tukunna zai ce billahi da zai ka batan wasa da wallahi. Wani wasa ya bata maka? Ai na ma bacci kake yi, ka gani? To shi ya baran masa da garinsa. Haka ba ka tarar da mutum malam ya je banki ya miƙa cek, an ɗauko an shirya masa su a leda, ana miƙo masa an yi haka zai karɓa, sai wani ya ce wani tashi da Allah. Da ya farka sai ya ce amma wallahi baka mun mutunci ba, ai da zai ka bari sai na karɓa ka tashe ni, dama can wallahi ba abin da za a baka. Ai wannan duk mafarki ne, kun gani, mafarki ne. To lokacin da dan adam yake bacci, Allah ya ce wannan ran saboda haka sai a cire ta, sai a sama da ita, sai ta fa arshin Allah. Dukkan mu nan idan muka kwanta yanzu muna bacci ko da rana ko da daddare, wannan ran ya tafi al'arshi. Har kawance suke da juna, sun saba da junansu. Wannan idan ta zo ga kawarta, wannan ma a wance kaza da kaza, ke ta wane ce, eh wannan ma ke mata wane ce, haka suke haɗuwa sai ta zumunci. To Allah ya ce wadda za ta dawo, wanda kwanansa bai kare ba, to sai a dawo masa da ransa, shine sai ga ya farka.
Amma wanda idan kwanan ya riga ya ƙare, to wallahi daga wannan baccin sai a riƙe, ba za ka dawo ba. Shi yasa ai kun ga ake son duk lokacin da zaka kwanta, ka kwanta cikin tsarki. Karka yadda ka ɗauki waya. Yanzu nan kayi rashin mutunci, kayi gulmar wani, kayi ashariya, kayi batsa, kayi sakarci, duka a waya. Kuma alhali fa ka riga ka jefar da kafaɗarka, bacci za ka yi, kuma ka kama bacci. To yanzu dan Allah idan wannan ran bai dawo ba ya tafi kenan, wace irin mutuwa kai? Mai kyau? Ta alheri? Ta mutunci? Kun ga babu. To shi yasa ma'aikin Allah duk ya tsara mana, ya ce za ka kwanta bacci, yi alwala. Yana daga cikin ladabin yin bacci, kai alwala sai kai kwanan tsarki. Shedan ba zai zo ya dame ka ba, in baka ba za ka ji kana make-make, ka juya gabas ka juya yamma, ko ma baccin ya ƙi zuwa, shedan ya zo ya ta ma wasu wasi, yana ta baka labarin iska ko ya ta firgita ka. Amma kana yin alwala ka zo kwantar da kafa wannan kafaɗarka ta dama ka kwanta, yadda ma'aikin Allah ma yake yi, wannan tafin hannunsa na dama haka yake shimfiɗa shi akan fulansa, sai ya ɗora kumatansa sai ya kwanta. Wannan sunnar idan kana yi, Allah ya taimake ka mutu, ka mutu kana raya sunnar ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam. To ya kake tsammanin wanda ya aka karɓi ransa yana raya sunnar ma'aiki? Sannan za ka karanta ayatul kursiyu, za ka karanta ikhlasi, za ka karanta falaki, za ka karanta nasi, ka hura a hannunka, ka shafe kanka, ka shafe jikinka, ka maimaita haka sau uku. Duk kai wannan. Ka karanta suratul mulk, tabarakallazi bi yadihi mulku zuwa ƙarshen ta. Wannan mutum kwanciyar kabari lafiya lau yake kwanciya, duk wanda yake karanta ta. Matsalar kabari in Allah da babu kai babu ita idan kana karanta. To yanzu mutumin dadda ya zo yayi waɗannan abubuwan, yayi addu'ar bacci, bismika allahumma amutu wa ahya, allahumma qini azabaka yawma tub'athu ibadak. Duk kai wannan sai kai bacci. To yanzu dan Allah in ran bata dawo ba, ya kake zato? Ta yi tafiya alheri? Ta yi tafiyar daɗi? Ka je a sa'a ko kuwa? Ai ka je a sa'a. To da kan bata dawo ma matsala. Idan kuma Allah ya raya ka ka tashi da safa, to sai ga rayuwar da zaka yi rayuwa ce ta mutunci. In ka tashi sai ka ji baka jin haushin kowa. Amma sau da za ka ga mutum ya farka, da ya buɗe gida ko ya buɗe shagonsa yana fitowa, kawai zai ga yana ta muzure shi shi kadai. Kuma in ka tambaye shi me ya faru, zai ce shi ma kawai shi yau ba na son wasa wallahi. To ya tashi da shedan. Amma wallahi kana bin waɗancan tsarin kullum cikin wani irin nishaɗi za ka ji ka. Kuma in ka fito kai ta jin raha, ce ana wani ya ne ya ce, sai ka ce wanda ya samu kuɗi zai ce billahi ai na fi mai kuɗin wajen daɗi. Kuma gaske ne, mai kuɗin yana can shi bai irin kwanciyarsa ba, ya yi kwanciyar ɓacin rai, ya tashi da ɓacin rai. Shi kuma nan baya da kokobo, amma ana kallonsa kuma cikin nishaɗi da walwala. To ya samu alkhairi malam, yana ban alkhairi. To irin wannan shi ya kamata lalle mu kula da shi, don in mutuwar in ta zo mu samu mutuwa mai daɗi, mutuwa mai kyau. To kullum rayuwar lahirar nan wallahi shimfiɗa mata. Daga yadda an zo ɗaukar mutuwar ka samu sauƙi. Idan aka je za a binne ka, mutane za su zo su ɗauke ka. Ya tabbata fa cewar idan aka zo aka ɗauki gawa za a tafi da ita, akwai wanda yake kururuwa yana ina za ku da ni, don Allah ku ajiye, kar ku kai ni, kar ku kai ni, saboda ya ga bala'i, ya ga masifa, ba zai sha'awar wannan abin ba. Amma duk ba kwa ji, ba kwa jin komai. Waɗanda za su iya jin wannan abin dama dabbobi ne, dabbobi ne. Amma ku ba ku ji ba, yana ce a daɗin. Idan kuma ta alkhairi ce, in kuka ce yanzu ku bar shi sai da safe ma za a kai shi, kuma alhali magariba ce watakila ko ƙarfe 5 na yamma, a ce da Allah ba komai ku bar shi ya kwanan keso. Wallahi yana ta faɗa yana cewa dan Allah ku zo ku kai ni, dan Allah ku kai ni, saboda me? Ya gano alheri ba, daɗi ya samu. Kuna ta bata masa lokaci, gara ku je ku kai shi. In kun ɗauko shi makarar kuna tafiya, ce yake ku ƙara sauri mana, ku ba kwa ji, amma ce yake ku yi sauri, ku yi sauri, ku je ku kai ni. To haka yanzu da an saka shi a cikin kabari, to wannan zaman nasa a cikin kabari fa shi ma haka, da fuskantar tambayoyi da zai, da yanda za a faɗaɗa masa, da yanda haske zai zo masa, da yanda iska za ta dinga zuwan masa daga cikin aljanna, ni'ima malan kala-kala. Ya kwanta a ce kwanta ka yi baccinka, ba ka da matsala.
Wanda yake da matsala kuma kun ga aka masa macizai da kunami da ƙwarurruka daban-daban, zo su yi ta saransa suna cizansa, yayi ihun ya ihun, a ce ihun ka banza. In ya kira babansa ina zai ganshi? In ya kira abokinsa ina zai ganshi? In ya kira dan uwansa babu inda zai ganshi. So da kowa ya taho wasa. Idan dukiya ce yanzu mutane sun zo sun ci gaba da rabo kawai. Wani ma ya ɗauki waya an ce masa kai wannan wayar da ka ɗauka fa ta gado ce, yana cewa waya a to dan yar wayar ma da ya ɗauka shi da ma ya daɗe wallahi wayar babansa ce, yana sha'awar kawai sai danna aljihu. Ya manta da uban, yanzu shi ya koma kawai abin da yake tunani me kayan da uba ya bari. To kun gani, saboda haka mutum ya shimfiɗa wa lahirarsa alkhairi. Kada wayan mutum ya yarda ya sayar da wannan rayuwa tasa ta lahira da duniya. To shi yasa Allah ya ce ulaika alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah. Waɗannan su ne waɗanda suka da Allah kuma su magana wannan. Ulaika alladhina ishtaraw alhayata ad-dunya bil akhirah. Waɗannan su ne waɗanda suka sai da rayuwarsu ta duniya da lahira. Allah ya ce fala yukhaffafu anhumul azab, ba za a saurara musu daga azabar da za a yi musu ba, wala hum yunsaruna, kuma sannan ba kuma za a taimake su ba. Dan haka idan mutum ya samu kansa cikin azabar tunda ya musanya lahirarsa da duniya, to fan aka je can abun babu kyau, abun babu kyau. Mutum zai ji a jika wajen azaba, sannan kuma wani mataimaki bayan da za a yi mutum ya samu wanda zai taimaka masa ta wannan fuska. Don haka mu ji tsoron Allah, mu mai da lamarinmu zuwa ga Allah, mu bautawa Allah, mu kaɗaita shi a cikin al'amuranmu. Wannan kyautayi da aka ce lallai kyautatawa tsakaninmu da iyaye, tsakaninmu da makusanta, tsakaninmu da marayu, tsakaninmu da talakawa, to duk wannan ya zama na cewar mutum ya yi. Sannan maganar tsayar da sallah, lallai ya kula da tsayuwar sallah akai akai, kar kai wasa sallolin nan biyar a ce suna wuce ka. Duk yadda za ka yi ka tsara kanka, musamman sallar asuba, sallar la'asar ba a wasa da ita. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man sallar bardain da kalal janna, wanda da yake sallata sanyaya guda biyu zai shiga aljanna. Sallar asuba munafiki baya zuwanta, sallar isha ita ma munafiki baya zuwa. Dan haka duk wanda ya dage akan sallar kuma asuba da sallar isha'i, a to kai kuma ba za ka zamanto cikin munafikai ba. Saboda ai lumbu-lumbu mutum yake, wato wannan lokacin akwai duhu, wai ba za a iya gane ya ka zo ko baka zo ba. Kun san akwai masu zuwa sallah dan a dinga shaidawa kada ya mutu ku bar shi a gida, ko an zo ana gayyata ko ana cewa da Allah ku zo za a yi masa jana'iza, ya ce to ni ai ban taba ganin ma yi sallah ba. To shi yana sallah saboda kar a bar shi ya kwantai. Wannan da kuskure ne. Ka kade ta Ubangiji, ka gane cewa Allah ne ya ce ka bauta masa, kuma ka tsaya ka bauta wa Allah da gaskiya. Saboda kar ka zamanto cikin wai za qamo ila salati qamu kusala. Duk sanda suka tashi za su yi sallah sai su dinga jin wata irin kasala, kamar akan dole dole za su tashi su yi sallan nan. Yura'una nas, Allah ya ce suna yi ne dan ganin idan mutane kawai. Wala yadhkuruna Allah illa qalila, ba sa ambata Allah sai kadan. A'a, ka dage waɗannan salloli kar kai wasa da su. Duk lokacin da ka zo kai sallar asuba za ka shiga cikin zimma ta Ubangiji, kariyar Allah. Allah duk zai kare ka a wannan yammaci gabaki ɗaya. Sannan mala'iku fa sannan suke canjin aiki. Biyu sun zo za su karɓa daga hannun guda biyu. Saboda haka za a yi sallah tare da su. Waɗannan biyan za su je su shaida wa Allah. Idan ya ce yaya bawa na kuka bashi, ce ya Ubangiji ai mun bashi yana nan ma yanzu nan aka yi sallah tare da shi, ko kuma mun bashi yana yin sallah. To wannan labarin ai mai daɗi ne. Allah fa ya san halin da kake ciki, amma dai zai tambaya tun da aiki aka ba su. Saboda haka za su yi bayani. Daga nan kuma sai sallar la'asar, biyu za su sake dawowa su karɓi wannan biyan, su ma su sake wannan shiftin ɗin sai su karɓa, su ma san je yaya shi ai kaji abin da ya faru akan sallar la'asar. Ko Sayyidina Umar wata rana ya shiga lambunsa yana dubawa, wannan lambu ya dinga bashi sha'awa, yana ta kallon kayan marmari. Ashe an zo an kira sallah, har an yi sallah shi bai sani ba. Yana zuwa kawai sai ga mutane na fitowa daga masallaci. Yace yaya? Yace an yi sallah. An yi sallah? Eh. Yace yanzu wannan lambun ne zai shagalantar da ni har a yi sallah, ni ban san an yi sallah ba. Take kyautar da lambun, ya ce ya bayar. Saboda me? Gobe kar a kuma maimaitawa, kar ya je ya sake samun irin wannan matsala. To mu yanzu ya muke magana ce ma an kana wani abu kuɗi za ka samu sai ka ce bari in ƙarasa, sai ka gama sannan ka tashi ka je. To kuma aka ce yaya kai da sayyidina ka ce wallahi so nake ni da shi mu shiga aljanna tare. To ka gani ai Umar ya maka nisa ko ya gudu ya barka.
Tunda shi baya wasa da ibadarsa, amma kai kuma ka zauna kana wasa da ibadarka. To wannan sallah guda biyar nan wallahi kar mutum ya wasa da ita. Asuba, azhar, la'asar, magarba, isha'i, duk inda kake da kaji Allahu akbar Allahu akbar, to hankalin kai kada. Wannan babban shaida ce akan ka inda kana yunkura ka tafi to kana da imani. Saboda in ba wanda yake da imani ba, ba wanda zuciyarsa za ta damfari da masallaci. Ko yaushe kaje kana son masallaci, shi fa wanda yake ƙaunar masallaci yake hidimar masallaci, kuma ko yaushe in yato daga ina zaka ce masallaci zani, daga ina kake? Daga masallaci. Me kake ce? Ina zaune a masallaci. A'a, wannan fa yana cikin mutane guda bakwai ran alkiyama da Allah tabaraka wa ta'ala manzo Allah ya ce Allah zai saka shi a ƙarƙashin inuwar al'arshinsa. Ranar da za a sako da ranar ƙasa-ƙasa tana ta farfasa kwakwalen mutane, wani gumansa ya haɗiye shi gaba ɗaya, wani iya wuya, wani ƙauri, wannan ƙugunsa ya kama. Yadda ka san a kogi kake haka kake janka. Amma akwai mutane guda bakwai wanda daga cikinsu shine akwai wanda zuciyarsa kullum tara ta yi da masallaci. To wannan za a tattare su sai a kai su ƙarƙashin inuwa al'arshi. Ba inuwa wannan ranar, ba bishiyoyi, ba lema. Ballantana ka ce ya kamata in za ka mutu a haɗa ka da lema don ka tayi saboda ka buɗe ran alkiyama ka yi tsayuwa da ita, babu. Amma waɗannan za a tattare su a kai su ƙarƙashin inuwa al'arshin Allah, a tara su. Wannan rana su ba san ana yi ba. To ya za ka yi wasa da harkar masallaci? Ai kar ka yi wasa. Wannan rayuwar ko izgilanci ake maka ana zo, sarkin sallah, sarkin addini, sarkin ibada, ku je ku ci a nan mu ma ci a can. A'a, ƙarya yake yi wallahi. Wuya zai ci a nan ya ci wuya a can. Kai kuma da ka ɗamfaru da wannan addinin da ka damu da shi kake yin addinin, wallahi kai ne za ka ci daɗi a duniya kuma ka ci daɗi a lahira. Kaga kai masa 2-0 kenan. Shi yana nan har ya dinga, wai mutumin ya ne na ga wallahi sai haska kake kana ta kyastawa, ya ce ƙwarai kuwa ai mun kama Allah ai. Ba ana mutane shi kyanci wani lokaci a ce wai wani yana koshin ka yana ta kyalli ne na kullum sai an ganka fes, shi kuma sai ce godiyar Allah, sai ce to mu kuma kai muke godiya. A to ya magana ta gaskiya ce ko? Shi yana godewa Allah, zai yadda da kana ko talauci yake, wallahi ba ku gane na talauci, ko talauci yake wallahi ba za ku fahimta ba. Amma ba shi da shi, amma jikinsa ya fi naku kyau. Ba yi da shi, amma rigarsa ta fi taku kyau. A'a, dauriya ce, kuma Allah ya sa masa wannan dauriyar. Kai kuma gashi kana da shi, kuma ka daga hankalinka, kuma ga hawan jini ya zo maka. Kun san aka ce dan tsako wai ba samun abin duniyar ba, me zai faru? Inda za a zauna a ci, sai ga duk cikin damuwa yake. Da ya ɗauko kyankyaso yanzu ya ga ɗan uwansa ta can, sai ya zo sai ya sake zamewa, yana nan da ya ga wani ya taro shi sai ya fita a guje, bai san ina zai je ya rabe ya ci ba. To shi wannan mai kana'a wallahi bai da matsala, ba shi da matsala. Don haka duk wanda ka gaya wa kace godiyar Allah ya ce to shi ai ba ka yake godewa, ka gaya masa kace kai ma ka ci gaba da godiya, dama ne za ka gode, ci gaba da godiya Ubangiji, in Allah da za ka ga alkhairi mai tarin yawa. To don haka wajibi ne mu kiyaye waɗannan abubuwa da aka ankarar da mu aka gaya mana, to su ne za su taimaki rayuwarmu insha Allah ta'ala. To Allah subhanahu wataala ya samu dace duniya da lahira. To akwai tambayoyi ne? Ga wata nan mako ko ta ba yawa. To ina ga za mu kwana a nan insha Allah. Mun kwana kan aya ta nawa kenan? 86 ne ko? To shikenan za mu kwana kan ta 86 insha Allah. Gobe da yardar Allah za mu daura daga yanda muka tsaya. Ga wannan ta farko da yake cewa assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana, amin. Tambaya ta shine malam, idan na yi tafiya zuwa wani gari sallar kasaru zan yi ta yi na iya kwanakin da zan yi, ko kuma akwai yadda addini ya tanada? Na gode malam. To a taƙaice batun magana sallar kasaru tun daga lokacin da ka bar gida, in dai a matsayinka na matafiyi ne ka bar gida za ka yi tafiya, ƙasar dai abin da take nufi na farko shine sallar da ake mata raka'a huɗu to sai ta dawo guda biyu, wato ma'ana takaicewa, saboda kar ka dinga shan wahala. Kun ga salloli nawa kenan? Sallah guda uku, sallah uku, da sallar azhar da sallar la'asar da sallar isha'i, dukkaninsu Allah ya rangwanta maka. Maimakon ka yi guda hurhudu, in kai bi kai sallama shikenan, kuma ba dora maka dole sai ka je ka bi jam'i ba, ka je kai kayarka kai kadai.
In kuma ya kama za ka yi jami'in, to kai kai musu limanci, domin kai ƙasar kake. Saboda haka su za su iya cikawa, kai kuma kaga an rage maka, saboda akwai lada a ciki. Sannan abu na biyu, an baka dama kana iya janyo wata sallar ta gaba ta zo ta haɗu da ta baya, sai ka haɗe su. Misali, a zahar za ta iya haɗuwa da la'asar tunda tana kusa-kusa, an bayyanta ko? Don haka za ka iya jinkirta wannan sallar azahar ɗin. Yanzu ta shiga 12 da wani abu, ga la'asar ita kuma za ta shiga ƙarfe 3 da wani abu, to sai ka tura ta ka ci gaba da tafiyarka kamar ƙarfe 2, to sai ka haɗa azahar ɗinka da kuma la'asar ɗinka, kawai ka ci gaba da tafiya, kaga an sauƙaƙa maka. To wannan shine abin da ake nufi ƙasar ɗin. To tana kasancewa ne ga wanda ya bar gari ya yi tafiya, ba daga garin za ka fara ba, sai ka kama hanya ka tafi. A Malikiya sun ƙayyade sai tafiyar nan ta kai mil 48, ita ne wanda akan kilomita aka ce kilomita 96 ko? Saboda haka daga nan za ka fara ƙasar. Amma ya tabbata cewa a hadisi matuƙar kace tafiya zan yi, na yi tafiya. Saboda haka daga bayan gari ma an samu ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya bar garin ba nisa yi ba, amma saboda haka ya yi wannan sallah. To da haka daga nan kuma sai ka ɗauka sai ka ci gaba da yi, ka ci gaba da wannan ƙasar. To idan ka je garin da za ka je, a Malikiya adadin kwanaki guda 3, inda har ka wuce kwana 3, to shi kenan ƙasar kuma ta faɗa a kanka, sai ka ci gaba da cika sallah. Saboda hidimar bako, idan bako ya je wurinka a matsayinsa na bako, to kwana 3 da cinsa da shansa da wurin zamansa duk naka. Man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim dayfahu. Wanda dai imani da Allah da ranar lahira ya girmama bakonsa. Saboda haka idan yi kwana 3 ko dan gidanku ne, to kana iya ce masa wane eh, ce to yau kwananka 3, hidiman nan na yi maka ita kamar yadda shari'a ta faɗa, yau ka san inda za ka samu abin da za ka ci. Ba kai masa laifi ba. Amma fa mu yanzu kai a nan fa har yi da kai sai an yi ta yi, ci kaji mugu, ci billahi da ribai da mutunci. Amma a wajen Allah ko bai rashin mutunci ba, ya sauke nauyin nasa. Wajen ma'aikin Allah bai rashin mutunci ba. An bayyanta ko? Yauwa, zai iya cewa to yau ka je ka nema kai ma ga hanyar kasuwa can, amma kuma ka ci gaba da kuma yi masa kai ma kuma baka faɗi ba, saboda duk abin da za ka yi masa sadaka ne. Wannan na kwana 3 dole ne, tilas sai kai masa. Amma ya wuce kwana 3 babu dole, amma an kai akwai lada kuma. Saboda ka sai ka zaɓa. Ni a shawara ta, inda kana da yadda za ka yi, ci gaba da yi masa sadaka, ko ba haka ba? Zai daɗa kawo danƙon zumunci tsakaninku, zai kuma daɗa kawo girmamawa a tsakaninku. Amma kar ka ce ya tafi, in ya tafi ai baka san yadda za shi ba. Idan ya rasa yadda zai yi, a ƙarshe zai zama ɓarawo a gari ko? Kuma in ya je sata kayan mutane aka tambaye shi kai ɗan gidan waye, ina zai zo? Ai kai ya sani a garin. Saboda haka daga nan ka dinga kuma ni wallahi ban sani ba, ni ban saka shi ba, ni wane ne wane ne. To dan haka suka ce dai wannan tunda har aka ce a hidimta maka kwana 3, to kwana 3 bako in ya zo yana da damar ya ci gaba da yin ƙasar. To da haka kuma wani ɓangare na malamai suka ce a'a, tunda dai matafi ne kai, gwargwadon zaman da za ka yi a garin nan a matsayin matafi kake, don haka za ka ci gaba da yin ƙasarinka har sai ka dawo gida tukunna, sai ka dawo garinku sannan za ka ci. Da haka mutum ko aikin hajji ya je yana da damar ya ci gaba da yin ƙasar har Allah ya dawo da shi gida. An fahimta? Ya tafi umara zai iya ci gaba da yin ƙasarsa har Allah ya dawo da shi gida. Idan kuma ka ajiye ka ce kai ka ajiye ba ka yi laifi ba, ka ci gaba da cikawa ba laifi mutum ya aikata ba. Wallahu ta'ala a'lam. Wannan ita ce amsar waccan abin nan. Wannan ko malami ne hukuncin mutumin da ya kusanci matarsa alhali kuma yana azumi? Wannan yayi kafara ta fada masa da rana. Saboda haka idan duk wanda ya aikata wannan, saboda haka ya saba Allah, sabo mummunan sabo. Idan da shi da matar sun yadda suna sani, ba tursasa matar yayi ba, to don haka da shi da ita duk kafara ta hau kansu. Ita kuma matsayin kafara mataki ne guda uku. Na farko, mutum ya yanta yayi, ka je ka siyo kuyanga a yi tsada da kai, nawa ce ka saya ka yantar. Wannan shine mataki na farko.
Idan ba a samu ba ko bayan da za ka yi wannan ba za ka iya saye ba, to shaharai mutatabi'in, za ka yi wata 2 a jere kana azumi, sannan kuma za ka rama wannan ƙwaya ɗaya da ka rusa. Idan watan bai mutu ba sai da ya kwana 30-30, kaga azumi 61 za ka yi kenan. Idan kuma ya mutu a kwana 29 tara har sau biyu, to kaga kenan za ka yi azumi nawa? 59. Haka ne ko? Ba 59, 59 kenan ko? Har guda ɗayan ko? Yawwa, kun ga 59 kenan. To wannan haka zai kama. In kuma ɗaya ya mutu 29, ɗaya kuma ya kai 30, to kaga za ka yi azumi 60 ɗin kenan. An fahimta ko? To kai za ka yi, ita ma za ta yi, in dai da yardarta. Amma in tirsasa ta kai, saboda haka wannan a kanka abin yake. Ita ta yi bakin ƙoƙarinta, kafi ƙarfinta, saboda haka shi kenan. To yanzu laifinka ne, don haka kai za ka yi wannan azumin. Idan ba za ka iya yin azumin ba, watakila ƙwalsarka za ta iya kashe ka, to don haka sai ka ciyar da mutum 60, ka ciyar da su abinci, ka je ka nemo abincin da za ka ɗiba ka ba su. To wannan shi ne abin da mutum zai aikata, wannan ya zama to shi ne ka farasa. Sannan kuma ya saɓi Allah, sai ya ta istighfari, ya ta yawaita istighfari, kuma ya azamar cewa ba zai kuma yin irin wannan ɗanyen aikin ba. To Allah ya ga dama sai ya karɓa. Domin duk wanda ya lalata azuminsa fa a lokacin Ramadan, kar ka ɗauka lokacin da za ka yi ramuwar wannan azumin ƙwaya ɗaya ba zai kai darajar wannan da ka bari kai sakaci ya kubuce maka a lokacin Ramadan. Darajar su ba ɗaya ba ne, matsayin su ba ɗaya ba ne, ƙimar ba iri ɗaya bace. Kai wa kanka sage geduwa, saboda haka kai wa kanka asara. Allah ya kiyaye. To wannan kuma ya ce, malam tambaya ta ne ta ce, idan mace tana da cikin da ya kai tsawon wata 6, za ta iya ajiye azuminta? Allah ya kara ma da lafiya da nisan kwana, amin. To maganar ciki da azuma ai mun yi wannan bayani. Idan mace har tana da ciki kuma cikin yana wahalar da ita, ta ji ba za ta iya ba, sakamakon wannan ɗan da take ɗauke da shi ɗan zai wahalar da ita, to saboda haka sai ta ajiye azumi. Wannan za ta ajiye, amma ana binta ta lissafa adadin abin da ta sha. Idan Allah ya kai mu bayan sallah, to saboda haka sai ta rama adadin abin da ya kama. Idan ta zama mara lafiya ce, tana jin ciwon kuma sannan ba za ta samu waraka ba, to wannan nan ita wannan an yadda za ta iya ciyarwa. Ga ciki ga rashin lafiya, kuma rashin lafiyar mai zarcewa ce, amma idan akan wannan cikin yin sai ta ƙididdige bayan sallah, saboda haka ta yi ramuwa. Wallahu alam. Wannan ce, assalamu alaikum, Allah ya kara malam lafiya, amin. Malam tabbata ta ita ce, mutum ne yake cin haram ba adadi, sai bayan wani lokaci sai ya gane cewa lalle abin da ya yi bai kyauta ba, kuma gashi bai san inda zai ga waɗannan mutanen ba, balle ya nemi yafiyarsu. To malam shine muke cewa ne ko idan akwai wata mafita a sanar da mu. To mutumin da Allah ya taimake shi har ya gane zaluncin da yake yi yanzu, ya wa'azantar da kansa, ya fahimci cewa ba daidai yake ba, wannan da farko ya fara godewa Allah Tabaraka wa ta'ala ma tukunna, saboda Allah yana son sa. Allah bai so ya karɓi rayuwarsa alhali yana ci gaba da irin waɗannan abubuwan ba. Abu na biyu kuma a ka'ida dama shine neman ina zai ga waɗannan mutanen, shine sai a samu abin da ake kira raddul mazalim. Wannan zaluncin abin da ya ko ya sata ko ya ta kwange a cikin kula da shagonsa da ya bar masa, ko Yahuza ta kasuwa ko ya yi tafiya ya ce wani da Allah zuwa kula mun da kantin nan, saboda haka ya sai da biskit, ya sai da sabulu, ya sai da omo, ya san an zo dai ba su kirgu ba. Kuma sannan shi kenan sai ware wannan ya ce wannan na Yahuza, wannan kuma halak aljihunsa. To yanzu kun ga Yahuza yana binsa ko daga nan har duniya ta naɗe har a tafi lahira, Yahuza ya biyo shi. Ko a Yahuza yana can ciki bai sani ba, shi kuma ya rabo. Yahuza yana ce yana ba da kaya, shi kuma ya buɗe firij, saboda aka yi kwashi fiye wata biyu, ya ɗan kwashi ‘yan lemuka ya ɗura ma a leda, saboda aka yi wuf sai ya fice. To kuɗin Yahuza yanzu na hannunsa. To yanzu Yahuza yana raye, ya za a yi? Ya zo Yahuza, assalamu alaikum, alaikum salam. Ka yi duk ɗan abin da za ka yi na ɗan jan hankali. Yahuza, ni fa matsala ce da ni. Me matsala ka?
Allah ya sani wallahi lokacin da ka taɓa yin tafiya da ka banni, wallahi ka ji abin da ya ɗan faru ne maka ganganci, kuma ni na fahimci ganganci ne maka, wallahi yana tsoro kada Ubangiji ya karɓi rayuwata, ba za a binne ni da kuɗi ba, ballanta na in biya ka, kuma na san lada na za a ɗiba a baka, don girman Allah ka yi mun ahuwa, ka yafe mu. Shikenan Yahuza ka ji tsoron Allah ka ce ka yafe, tunda ya zo ya nemi ahuwarka ka ce ka yafe. A ran na Yahuza kana fa ciki ba na zo na kan tamu lemo da 'yan abubuwa na tafi na je na shanye. Yahuza don girman Allah ka yafe mu, don yanzu Allah ban da kuɗin ma da zan biya ka. To shikenan Yahuza taimake shi, ce ka yafe masa, ka yafe masa. In fiye ce bai yafe ba yana da haƙi, daidai ne. Ya ce a'a wallahi in mun haɗa a can mawarware, wanda ya yi daidai, ba da laifi ko na minti ɗaya, ko na minti ɗaya. Ai baka kyauta ba, kai karambani. To amma malamai suna jan hankalin duk mutumin da ya zo ya sunkuyar da kansa ya irin wannan, to don Allah ka tausaya kai kuma ka yafe masa ɗin, domin me? Babu abin da wannan yafiya za ta ƙara maka sai ɗaukaka da daraja sama za ka yi. Wallahi sai ka ga irin alherin da kuma Allah zai ka cikin kanta. Kai kanka ba za ka fahimci haka ba sai daga ba ci anya ba abubuwan da na yawa na bace kuwa Allah ya taimake ni akan wannan. To Allah zai taimake ka, Allah zai daga darajarka. Amma an kace baka yafe ba, ta zauna, Allah zai karɓo maka haƙƙinka. To idan mutum ya laluba yanzu duk waɗanda ya ƙwara watakila ma sun mutu, watakila yanzu ba ma a gari ɗaya suke ba, kuma akwai wannan abin kayan ɗan fashin da kai ko kwacin da kai ko kuma haura da kai ka kwashe kai musu sata ko kai ƙwangen ko kai wane ne. To yanzu akwai ba abin nan ɗin da ya kamata shine ka zo ka yi musu sadaka, ba ka da lada ko na minti ɗaya a cikin wannan, amma su Allah ya kai musu wannan dukiyar tasu a gare su, shi kenan wannan ta zama fita. In dai ka san haramun ɗin da ka ci za ka yi ƙididdigewa, in ma baka sani ba za ka yi ƙididdigewa ba, ka kintata. In ka bayar ka bayar ka bayar, inda zuciyarka ka ji ta nutsu cewar yanzu ka riga ka biya, to shi kenan in Allah da Allah zai yafe maka, Allah zai yafe maka. Ina fatan mun gane wannan ita ce ka'idar abin da za ka yi ka zauna lafiya. Idan baka yi haka ba kuma wannan haƙƙin yana nan a kanka, da aka dukiyarsu a musu sadaka da ita, Allah ya kai musu lada. Wallahu ta'ala ala. An fahimta? Yawwa, to masha Allah.
Alfalau, ƙarin bayani akan ramuwa ta azumi kafara.
Na'am. Na'am. Eh.
Aka samu wasu suna kafara ko mutum ce ya yi guda biyar ya yi biyar ya huce.
Yayi biyar ya huta? A'a, haba, ashe bai hori ba kenan.
Ya shi da ma ya yi sannan kuma ciyarwar ya ma ciyarwar take kuma.
Eh.
Shi ɗan kwano za ka samu ka zuba abinci ka bayar ko kuma a'a akwai iya gefe da ya kamata ka bayar.
To to na farko dai batun maganar kewaye ya ɗauko azumi, ai daga inda ya ajiye hutu to yanzu wannan ramuwar ta zube, sai ya koma ya sake ɗauko sabuwa. Yanzu ga misali an taho an taho an taho cikin yardar Allah sai samu ya guda 50 sai ya kasa, sai ya ce ka wannan masifa har ina, wallahi tallahi shi dai sai ya huta. Yana bari akan ya huta to 50 ta zube. Amma in akwai larura, yanzu rashin lafiya ce ta kama shi zai mutu, to wannan shari'a ta halatta masa ya ajiye, in ya samu sauƙi to sai ya dora. Amma in ba haka ba, yana ajiyewa to baya ta zube, yanzu sai ya ginin gaba. Ina fatan mun gane wannan ko? Don haka idan ka tashi shaharai mutatabi'ai na aka ce wata biyu kuma kowanne a manne da ɗan uwansa a jere, wannan yana bin wannan, wannan yana bin wannan, to haka mutum zai yi. Wannan tambayar farko kenan. Tambaya ta biyu kuma, idan ciyarwa ce, yaya za a yi ciyarwa? Ciyarwa kowa ya san sa'i sa'i yawwa, mudun nabi ko huɗu, to wannan shi za ka zo ka auna, saboda ka ba mutum, ka kantama ka bashi.
Na awon. Wani ba da farce kenan.
A ba mutum magana tafaffe Allah ya
Yawwa, ta ai ka ga maganar ta fito.
yawwa.
Da yawancin masu ciyarwar sai mu ce da ba mu zai cika lambewa ai ya ciyar mu.
Eh. Ya saboda haka Wannan malamai ma wasu abin da suka tafi a kai, wa man tadawwa khairan, ya ce fa huwa khairul lah. Duk wanda yayi ƙari, yanzu wataƙila in ka bashi wannan ɗan in ya tafi kafin yadda zai yi sarrafa shi ma aiki ne. To yanzu sai ka zo sai ka sarrafa shi, ka shirya, ka gyara, ka yi komai ka bashi, ka kyautata kai ba.
Inda a taƙaice zai kamar sa'inan zai kusan kama kamar kwano ɗaya ke.
Kaga zai kauke wa wajen kwano ɗaya.
Zai yi kwano ɗaya na shinkafa.
Sannan kuma yanzu kwano ɗayan nan yanzu a gidansa wajen su 10 sai su ci.
Yawwa.
Ko? To amma yanzu sai ka zo sai ka yi dabara sai ka ba da plate ɗaya ka ce wai a kai masa ya ci.
Eh.
Kai ma ka ga wayo ka shirya.
Malam, a cikin maganar da ya na azumi cewa in mutum zai kafara.
Eh. Na.
To, in zai ciyarwa, iya adadin kwanakin nan da ka ga ya kwana nan zai yi na ciyarwa.
Kwana 60 ɗin nan. Eh, kwana 60. To haka shi ma kaga mutum 60 kenan. Mutum 60 zai ciyar ai. A ba kowace rana ba. Ba kowace rana ba.
Kullum za ka ce da mutum ɗaya.
Eh, mutum ɗaya ne.
Kwanon shinkafa ɗaya za ka dafa in ka dafa sai ka juye shi.
Eh. Ka gani? Yanzu dai za ka samu katon buhu mai cin kwano 40 ko? Kaga da wannan kuma kwano 20, saboda ka haɗa ka rabar goma ka saki. Ai ɗaya ce ko kilo ta jabo kenan. Yawwa.
Malam, gaskiya wannan abu ya kamata gaskiya a dinga faɗa domin da yawa wasu ko suka zuwa wancan sana'a da suka ba ko su sun gama sun ciyar wannan ranar sun ciyar kenan.
Eh. Na. Ai duk wanda ya wayo ne, to in wayo yayi, ai Allah yana kallon sa, ya shirye wayo. Saboda haka ba zai burin burin ba. Me ma zai sa ne ka yarda mutum ya yarda ya karya azumin sa? Ai babu dalilin da zai sa ka karya azumi. Duk abin da za a yi ka lallaba, ita fa shari'a ba a riƙe ta da wasa. Shi yasa kun ga Allah ya ce da annabi hako khuzul kitabu bi quwwa. Ka riƙe littafi da ƙarfi gam za ka riƙe shi. Sau da ka irin wannan sakaci da mutane suke yi, mutum ya dinga wasa da ibada ba, wallahi ibada ba abar wasa ba ce. Ko yanzu misali aikin babanka ne, babanka ya gaya maka ya ce ka tafi kar ka tsaya, kai in mai biyayya ne za ka tsaya? Kaga ba za ka tsaya ba. In ya ce zauna nan, kai in mai biyayya ne za ka zauna, za ka tashi. Idan ya ce kar ka bar kowa ya zo nan wurin, zai zo ya tarar da kai da mutum biyu kun zauna, kun ga ba za ka bari ba. To balle kuma ubangijin da ya yi kai mahaifinka, ka yi wasa da abubuwansa. An ya ce ga yadda yake so. Shi yasa su sahabban ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam, idan duk abin da za su suna raha a junansu, su yi wasa, su yi raha a zole juna, a yi dariya, a fitar da fararen haƙura. Amma fa idan sha'anin Allah ya zo, wallahi gaba ɗaya idan su kaɗawa yake jajawo, ba sassauci ba wasa. Ba za ka kawo musu wasa a cikin sha'anin Ubangiji ba, ba sauƙi wannan wurin. Don haka mu kiyaye, kar mu riƙe Allah da wasa, kar mu bi dokokin Allah da wasa. Allah ta'ala ya datar da mu, kuma Allah karɓa mana ayyukanmu. Nan za mu kwana insha Allah, sai Allah ya kai mu gobe. Assalamu alaikum warahmatullahi.